Na san 'yan uwa sun san wannan da ake cewa kuɓewa. Wato ana miya da shi sosai a wurarenmu nan. To amma da dama mutane ba su san amfanunnukansa ba. Yana amfani da yawa sosai game da warkar da cututtuka. Kaɗan daga cikin amfaninsa, idan aka same shi haka kaman guda bakwai ko mai ɗan dama dai haka, sai a yanke ƙasan shi nan, a yanke saman shi nan. Yawwa, to sai a samu ruwa mai kyau ko ruwan gora, ko ruwan da aka tace shi da alemon haka, ko kuma ba a so dai a samu ruwa mara kyau irin ruwan rijiya da ruwan gulbi da yake da bai tacu ba. To sai a zuba shi a ciki, a bar shi idan ya kwana ya yini, a ɗauka a sha. A sha shi kaman sau biyu a rana, a maimaita kaman na sati ɗaya ko sati 2. Insha Allahu duk mai fama da matsalan suga ko hawan jini, in dai ya sha wannan na sati 2, sau biyu a rana da safe da yamma. Sannan duk bayan kwana 3 a canza a samu wasu kuɓewa a sake jiƙawa. Insha Allahu ya je asibiti aka gwada hawan jininsa da suga, sai an ce ya sauka sosai. In ya ci sa'a ma za a ce sugan shi ya zama wato geji yanda ake so. Bi'iznillahi ta'ala. 'Yan uwa sai a yi sharing, a yi liking, a yi following, masha Allah.